المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba da assalamu alaikum warahmatullah. To yan uwa dai muna ƙara gode ma Allah, muna cikin ci gaba da tattaunawa akan daurar da muke yi don kare manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma ana tattaunawa akan hukuncin wanda ya zage shi ne. To insha Allah ta'ala za mu ci gaba. Wannan shi ne kaset na biyu a wannan zama namu na yau. Ina ganin kamar kaset na shida kenan ko? Yawwa, tayyib. To za mu shiga hadithin al-Imam Muslim ko? Ku duba mazakira da ke hannunku a yanzu. Wato abin mamaki ne abin da ya faru a Najeriya lokacin da yawan zagin manzan Allah yake ƙara haɓaka, amma kuma al'ummar musulmi suna ƙara ruɗewa. Abin na daban mamaki da kuma da baƙin ciki, kuma har da wasu suke da'awar musulunci ko kuma da'awar limanci ilimi, amma ka isko sun samu yadda rabi. Bari mu ji a cikin Sahihu Muslim, shi maza Allah ya taɓa umarni a kashe wanda ya zage shi ko bai taɓa yi ba? Dan mun ji wani ya ce ba inda manzan Allah ya taɓa umarni a kashe wanda ya zage shi. Mun dai zo a cikin Alkur'ani akwai kisan wanda ya zage annabi ko? Wa innaka su aymanahum min ba'di ahadihim wa da'anu fi dinikum faqatilu ko aymatal kufri innahum la aymana lahum yantahun. Al-Imam Ibn Kathir yake daga nan hukuncin kisan wanda ya zagi manzon Allah. Ga kuma hadisin makaho ko? Ga hadisin Aliyu da aka makare kafir adniya ko? Ga hadisin Abubakar. Ga kuma hadisin yanzu da muka karanto na waɗanda suka sagale ga Ka'aba ko? To bari mu shiga Sahihu Muslim. Al-Imam Muslim yake cewa haddathana Ishaq ibn Ibrahim al-Hanzali wa Abdullah ibn Muhammad ibn Abdurrahman ibn al-Miswari az-Zuhri, ya ce kilahuma an Ibn Uyayna wal lafdh liz-Zuhri. Haddathana Sufyan an Amr ibn an Amr sami'tu Jabiran, na ji Jabir dan Abdullah ya kula yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana cewa man lil Ka'abil Ashraf, man lil Ka'abil Ashraf. Jama'a cikin ku waye zai kaso mani, waye zan hada da Ka'abul Ashraf, waye zan hada da Ka'abul Ashraf? Fa innahu qad azallaha wa rasulahu. Mawaki ne, kowa ya san wannan babban mawaki ne mai zambo, kuma sun yi canjin zambo tsakaninsa da waƙa da hija'i tsakaninsa da Hassan ibn Thabit. A duk lokacin da yawa mazan Allah sai annabi ya ce ya nemo Hassan ce za a rama. Duk lokacin da ya yi waƙa sai annabi sai ya nemo Hassan ce rama muna. Kai da ƙarshe annabi ce kai waye zai kasa mutumin can? Saboda zai shahi manzancin sani jama'a. Da kawai shi ne kawai ko da ba komi gare shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma mu a gare mu ko farcin manzo Allah aka ce za a taba to ba zaman lahiya. Amma shi a gare shi da ba komai inda dan shi ne, amma da yake abun zai shahi wahayi, ya shahi Allah, ya shahi addini, shikenan sai ya ce waye zai kaso maka Abu dan Asharaf? Fa innahu qad azallaha wa rasulahu. Yanzu da bora shin dan Allah bata cutar da Allah da manzon Allah ba? Ni har yanzu in na tuna sai in tadda na sani da na sai da ta dama da na sai da ban saurari odiyan nan ba. Har yanzu in na tuna sai in ta dama da na sani da ban saurari odiyon nan ba. Kuma ina fata in Allah ya da kar Allah ya sa kuni na sake jin yadda ake zagi Annabi Muhammad irin wannan har in bar duniya nan gaba ɗaya. Hai jama'a, Allah ya kiyaye. To me ya faru? Fa qala Muhammad ibn Masalama, manya kenan ko? Ba irin wannan lalatattun rubabbun banza ba, maciya wake da abu da wani da abubuwa na banza, duk da dai wake halal ne kaza kaza, amma ina nufin masu yawan kumburin ciki da zawo. Yes, me ya amfanin su don Allah? Mutanen banza kawai. Wa'annan su ne mutanen kirki. Muhammadu bin Masalama radiyallahu anhu ya ce manzo Allah gani a bani aikin. Ba ya buƙata ko kwabo, ba ya buƙata a bashi kwamishina, bai buƙata a bashi komi, kawai zai kare manzon Allah ne. Hasala ma shi yake nemo manzon Allah abin duniya ya kawo mashi don manzon Allah ya samu sauƙin yin da'awa. Su ne sahabban Annabi Muhammadu.
Ya ce ya Rasulullahi, ya ce atuhibbu an aqatulahu, kana son in kashe shi ne?
Na'am.
Qala na'am, annabi ce eh.
Na'am.
Qala idhan li fali aqul, to kai dan mai izini in yi wata magana.
Na'am.
Qala, sai annabi ce qul, je kai magana.
Kyau.
Wato yana neman ya yi izini ya yi amfani da dubara ta magana da zai samu sa'a wancan arnan.
Na'am.
Kun gane ko? Daga nan ya halatta a yi ƙarya idan jihadi ne. Ƙarya a cikin jihadi ya halatta, ta halatta ƙwarai. Saboda haka ba za ku je ku yi zuga ba ku ce za ku kashe ke wanda ya zagi mazan Allah. Wannan rashin karatu ne da rashin sanin inda ya kamata. Yan matasa, ku saurara da kyau, ku ji ya Muhammadu bin Maslama ya kashe wancan mutum. Ai ya kashe shi. To ya kashe shi? To ku saurara ku haddace. Kada 'yan Shi'a su koya muku zuga da hayaniya ta banza.
Na'am.
Kada ku yadda. Yau ba wani mutum wanda zai tashi ya ce ku yi zuga, ku je gidan mai sarkin musulmi ku yi zuga, ku je fada kaza, sai 'yan Shi'a. Wannan kuma baya da asali daga Annabi Muhammad dan Abdullahi. In dai a kashe wanda ya zagi manzon Allah ne, to Annabi ya yi umarni kuma an yi kisan. Ɗaya an same shi a Ka'aba ko? An yi me? Ɗaya an same shi a kasuwa. Zuga aka yi? Ba zuga ba. To bari mu je wannan. Sai Muhammadu bin Maslama ce ya nemi izini ga manzon Allah, ka bani dama duk magana ta dace in mashi, zan kwanta mashi da hankali dai in samu kansa. Hikimar zan yi, annabi ya ce an baka dama. Hadisin an ruwaito su wurare da dama da kuma lafazar da dama, amma wani lafazin Sahihu Muslim ne, akwai lafazin Sahihu Bukhari cewa ka bani in faɗi wani abu, annabi ya ce je ka faɗa. To mu je, ya ce me?
Fatahu.
Fa atahu fa qala lahu, sai ya zo mashi karo na farko shi shi kadai, kuma tsohon abokin shi ne, kamar kilasimin ne, abokan juna ne tun a cikin jahiliya.
Na'am.
Wa zakara ma bainahuma, ya faɗi irin dangantaka, tsohuwar soyayya da ke tsakaninsu.
Na'am.
Muhammadu bin Masalama abokin Ka'ab bin al-Ashraf ne, fara ɗaya suke rabawa. Da manzon Allah ya ce waye zai kaso man shi, sai ya ga shi ya cancanta ya zo ya kaso shi.
Allahu akbar.
Kaga kenan ba kashin wanda ya kashe manzon Allah ba hauka ba ne, ba zuga ba ne, ba fasa shaguna ba ne ana kwasa kaya.
Gaskiya.
Ana ƙara ma jawa musulunci baƙin jini ne kawai.
Sosai kuwa.
Sai ce yana zuwa sai ya tuna mashi irin dangantakar da ke tsakaninsu da shi. Ba wanda ya san gaibi sai wa? Sai Allah. Wa ƙala, sai ce inna hadha rajula, sai shi waye yake suna Muhammadu bin Masalama, sai ya ce maka ibn al-Ashara, sai ya ce wannan mutum yana nufin manzon Allah, kada arada sadaqatan, yana so mu ba da sadakar zakka, wa kada annana, gaskiya ya wahal da mu, ya matsa muna, annabi ya matsa muna da roƙo.
An ba shi izini kuma.
Ai an ba shi izini.
Eh.
Ku kalle yadda ake kashe wanda ya kashe wanda ya zagi manzon Allah. Matasa, ku saurara da ke ku ji. Haka ake zuwa sai yaya da ya ba da amana, saboda ba a san wani abu, ba a san ya shahi wani. Shi da yayi shi kawai ake son ta kare a kansa.
Na'am.
Kuna fahimta yan matasa ko? Yawwa. Sai ya ce wa qada annana, ya matsa muna. Falamma sami'ahu, yayin da Ka'ab bin al-Ashraf ya ji, kala ce wallahi ai wa aidan wallahi latamalunnahu, ai sai kun kosa da shi, in dai wani ne sai kun kosa da shi. Yanzu ya zama kamar me? Ya zama aboki kenan, ya tuna da sabuwar tsohuwar abota kamar ta dawo.
Na'am.
To mu je.
Na'am.
Kala sai ce inna qad ba'anahu, in ji Muhammadu bin Salima ba Salama, ya ce mu mun bi shi ne al'ana, a yanzu muna bin shi, muna tare da shi har yanzu mu rabu da shi ba.
Na'am.
Wa nakarahu an nada'u, kuma ba ma son mu rabu da shi a yanzu.
Na'am.
Hatta nanzura, sai mun duba ila ayyi shay'in yasiru amruhu, menene zai koma nan gaba, ba za mu yi saurin rabuwa da shi ba takon.
Na'am.
Ƙala sai ya ce wa qad aradtu an tuslifani, ina son ka bani ainihin aro, ka bani rance, ka bani ainihin bashi na salafan rance bashi. Ƙala sai ya ce fama tarhanuni, menene zaka bani jingina to idan zan baka bashi? Ƙala ya ce ma turi, to me kake son in baka jingina?
Kala sai shi wancan Ka'ab bin Ashraf sai ya ce tarhanuni nisa'akum. Ku ba mu ka ba mu jinginan matanku, ku kawo matanku a matsayin jingina mu riƙe sai mu baka.
Ji bai hudi mana.
Eh. To ai duk wanda ya zagi manzon Allah to kar ka tsammanin dan arziki ne.
Ne matsiyaci ne.
Wallahi ba wani zai zagi manzon Allah alhali dan arziki ne, ko da ba maju ko ba guje ko kirta, sai shaidani tantagarya. Wai ku ba mu matanku su ne jingina. Shi ma ga mutum bai ce kashi ba jama'a. Kala ya ce a in ji Muhammadu bin Masalama ya ce anta ajamalul arabi, ai kai Ka'abul Ashraf kakkamanta kai ne fa kai duk larabawa kyau.
An tara mai kasa.
Eh, an tara mai kasa, amma an zo dami an zo da a kashe shi ba. Ku ji matasa, ku ji da ake yi. Kai da kake kowane kai kowane balarabe kyau, ana hanuka nisa'ana, mu baka ainihin jingina matan mu, ina ai kwacewa za kai. Kaga sai daɗi zai ƙara ji.
Yawa.
Qala lahu tarhanuni awladakum, to ku kawo ƴaƴanku jingina. Qala ya ce a yusabbu ibnu ahadina, to ai kai idan aka baka ƴaƴa to wani za a zo a zagi ƴaƴanmu. Fa yuqalu a ce ruhina fi wusqaini min tamrin, yawa am kai da za a ci ɗanmu an ba da jingina ka akan buhu biyu na dabino, dan wuski shine sa'i 60. An ba da buhu biyu, kai da aka ba da jingina ka akan buhu biyu na dabino. Yace to kaga za a waye gari ya zama ainihin zai zama abun faɗa a gare mu. To su kuma Larabawa sun riga sun san cewa akwai abun faɗa. To sai ce to babu damuwa, to me kake so, me za ku? Sai ce walakin narhanuka allu'mata, ko dai a ɗaure wannan ɗin ita hamza a ce allu'mata, shikenan za mu baka ainihin jinginan makamai, yani asila, za mu kawo maka takubban mu da kayan faɗa, kuma dama ana jingina su kun sani har sai yawa ma da illa lura ta kama ko, tunda manzo Allah sun ma ya rasu ya ba da jingina sulkin shi ko. Fa qala na'am, sai ce eh, kaji wannan bawan Allah da dubara.
Sosai.
Dan kada Ka'ab bin Ashraf ya ga ya taso mishi da makamai ya tsammanin cewa wani abu ne.
Yawa. Sosai kuwa. Allahu akbar. Na'am.
Kan fahimtum? Matasa kuna ji da kyau?
Allahu akbar.
Da haka ake kashe wanda ya zagi manzan Allah. Ba abu ne na magana batun wai a ce wai a ɗebo galam na fetur ga mai Ana bidiyo ba jama'a, wani yana abu ne wannan.
Kuma ana bidiyo ana.
Mu karanta tarihin sahaba Annabi Muhammadu mana. To kun ji abin da ya faru. Shikenan wa wa'adahu an ya'tiyahu bil Harithi wa Abi Abd bin Jabarin wa Abi Abs bin Jabarin wa Abbad bin Bishr. Sai ya ce to zai zo mashi da wayannan mutane, al Harith bin al Harith, wato Abi Abs bin Jabar da kuma Abbad bin Bishr da kuma wani ɗaya za mu faɗa nan gaba. Kala ce faja'u fada'awu, sai suka zo suka kira shi lailan cikin dare. Fa nazala ilaihim, sai ko ya zo masu. Qala Sufyan, sai Sufyan yake cewa, Sufyan bin Uyayna kun shi sauri na manta su. Qala gairu amrin, daga cikin masu ruwa akwai amr a ciki. To wanda ba shi ba sai ce qalat lahu imra'atuhu.
Na'am.
Sai ita mata Ka'ab bin al-Ashraf.
Na'am.
Kun gane? Sai ta ce mashi ina za ka yanzu cikin dare?
Yawa.
Inni la asma'u sautan, ina jin wata murya ka annahu sautu damin.
Ƙwarai kuwa. Na'am.
Ina jin wata murya alamar muryar jini ce kawai.
Na'am.
Ma'ana larabci ne ta yi da balaga, ina jin murya ta wani wanda zai tsaya da jinin ka fa. A ruwayar Buhari ta ce ina jin wata murya tana ɗiga da jini, kar ka je wurin nan yanzu, ta makalkal ta riƙe shi.
Na'am.
Kun gane ai? Faƙala ce haba ke natsar da kanki.
Na'am.
Kuma amarya ce ma a lokacin.
Na'am.
Amarya ce. Ƙala ce inna ma haza Muhammadu bin Maslama, wannan da yake sallama na san shi Muhammadu bin Maslama ne, bashi zai karɓa.
Na'am. Allahu akbar.
Bashi zai karɓa.
Ƙwarai kuwa.
Wa radi'uhu, da kuma ainihin abokin sha da mamansa shine Abu Wa'il, Abu Na'ila kai. Yace innal karima laudu iya ila da'anatin lailan, ki sani ke Amarya wanda karimi irina da za a kira shi cikin dare dan a soke shi la ajaba.
Kawa.
Kun ga namiji ne ko? Yawwa. Faƙala Muhammadu, sai Muhammadu yake cewa inni idza ja'a, to ya riga ya gaya masu innan ya je da mutane kamar guda huɗu dai a cikin dare a natse, kuma zuwa ba zuwa da sunan faɗa ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai yake cewa idza ja'a fa sawfa amuddu yadi, in ya zo ku lura zan miƙa hannuna ila ra'asi zuwa ga kansa.
Na'am.
Fa iza tamkantu, idan na samu makana na wato na zauna a kansa sosai, na riƙe shi sosai minhu, to fadunakum, to zan ce muku ku zo ku fara duka.
Na'am.
Kala falamma nazala, lokacin da shi wanga angon ya hito, Kabul Asharaf wa huwa mutta washihun, yayo lage, yayo lagen zani ya fito. Ai an san dai lage ko ka faɗa ta dama ana yawa. To shikenan. Faƙala suka ce a najidu min kariha ɗebi, muna jin ƙanshin turare a gare ka. Ƙala na'am, ya ce eh, tahati fulanatu, ai ina aure da amarya wance, hiya a ɗaurin nisa'il arab, duk tahi matan Laraba iya gyara turare. Matasa, kuna je da ake kashe wanda ya zagi manzo Allah ko? Ba magana batun zuwa da jarka da wani jidali ba jama'a. Don Allah jama'a mu ba da hankalin mu, akalla dai mu yi karatu kawai. To kun ji kirari ma ake mashi, shi kuma yana hawa, yana ta ƙara hawa, bai san kai bai san zabaniya ba da suka zo mashi. An gane ko? Kala sai shi Muhammadu ibn Masalama ya ce fata'azanu li an ashumma minhu, kana sai ba za ka yi min abin da ana in shaƙe ka nan naka.
Kaji da Allahu akbar.
Wannan irin ƙamshin turare ai yayi yawa. To tsohon abokin shi fa ne. An gane ai. Kala na'am, ya ce ƙwarai kuwa, shi na ganin ai yanzu kawai shikenan, ga su kun zo neman bashi, ga ya hito da turare.
Na'am.
Yawa, ya hito da turare, kaga shikenan. Shikenan sai ya ce na'am, ya ce na'am, fashumma kawai shaƙa shaƙa ka ji.
Na'am.
Fatanawala, sai ya sa hannunsa haka ya matso gashin kansa, ya gyara gashin kansa, sai ya sunsuna.
Na'am.
Sun makala a ta'azin li, za ka sake mai izini an a'uda in sake dai.
Kaji da barawa.
An a'uda kala ya ce shikenan. Fastam kana ko min ra'asi, sai da ya tattara gashinsa gaba ɗaya, ya saka duk tsakanin yatsu kawai.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya ji ya riƙe.
Na'am.
To fa nazala ilaihim, sun maƙala ko sun maƙala, sannan sai ya ce
Na'am. Dunakum.
dunakum, ku zo. Amma a cikin ruwayar Buhari, mu je dan gaba, faqatulu, suka kashe shi. A cikin ruwayar Buhari wa qala marratan thumma ashimmukum, ya ce hatta ku wa'inda kuke zo tare ku zo don Allah ku sun sani kanshi. A cikin ruwayar Buhari ya ce kai ku zo, ku zo, ku zo, ku zo, ku sun ku je wani muhakkacin kanshi.
Na'am.
Kawai shi kenan ƙara ya ƙara ciccika.
Cika.
Kun ga maganar Buhari ne ko? Yawa, fa nazala ilaihim mutawashshihan wa huwa yanfahu minhu rihu tibi, fa qala ba ra'aytu kal yawmi rihan atyaba, ni ban taba ganin turare da idanuna ba, ga kashi turare ina gani yana tashi da ido. Ka kari balarabe ko? Ai ka san dai ba a ganin kashi da idanu, amma sai ce ma ra'aytu, ban taba gani ba. Kan gane ai? Yawwa, wa qala gairu Amr, ya ce qala indi a ataru nisa'il arab, ai ina tare da mata ta he kowace iya turare na Laraba, wa akamul arab, kuma ta he kowane matan Larabawa kamala. Qala Amru fa qala atazunu li an ashumma ra'asaka? Qala na'am, fashammahu thumma ashumma ashabahu, sannan sai ya ce ku ku zo kuma ku shaƙa. Thumma qala atazun li in sake, kada ba za ka kai mun dama in sake shaƙa? Ya ce ba damuwa.
Yawwa.
Haba, falan mastam kana minhu, yayin da ya samu ya kama kansa,
Na'am. Na'am.
ai shikenan kawai sai ya duka da shi ya danne.
Na'am.
Yana da makama, yana da ainihin marika, zai ce dunakum faqatuluhu kawai, ku zo ku kashe shi.
Allahu akbar.
Thumma atau annabiyya sallallahu alaihi wasallam fa akhaba, suka ce to maza Allah mu gama aikin mu.
Allahu akbar. Na'am.
Matasa, kun je da ake yi? Kada ku yarda 'yan Shi'a su koya muku hatsaniya da rigimu da hayaniya. Ba ma son mu faɗi mu ce ɗan Shi'a ba ma so ba, amma dole mu kama, don su ne suka yi kowa iya zanga-zanga. Wallahi wannan zanga-zanga ba ta da kyau. Su dawo kan sunnan manzon Allah, su dawo duk mu taro mu bi Annabi Muhammadu, shi ke mun huta wallahi. Dan na san ba wani ɗan Shi'a da bai yi baƙin cikin abin da Dubora ta yi ba aiko. Duk sun yi, kowa ya yi baƙin ciki. Yan ɗariƙa Tijjaniya duk an yi baƙin ciki. Shi wannan baƙin ciki da dukkanin wanda yake da awon musulunci, komai yake cikin biɗa ba zai ji daɗi ba. To amma yaya manhajin yake? Manhajin ne da bambanci. Mu yanzu mun yi ittifaki, duk wanda ya taɓa manzon Allah to abi hanyar da za a kashe shi har sai da gwamnati ta zo ta ɗauki aikinta da kanta. Dama aikinta ne, kuma muna fata Allah ya ba ta ikon koma ta ɗauki aikinta. Amma dai shugaban lalle wajibi ne su san abin suke yi. Yanzu jama'a, cewa Annabi ya yi umarni a kashe wani zage shi ko bai umarni ba? To za mu ji yanzu mun gama hadisai, mun dan taba wasu, mun dan taba, za mu bar za mu wasu aka za mu shiga cikin fiqhun Malikiya. Su wancan bawan Allah yana cewa shi dan Malikiya ne, har yana cewa mu ba hadisan manzan Allah mu koma fiqhun Malikiya. To bari mu shiga risala waga ta Abu Zaid Qirawani. Risala, in ka je ka buɗe risala can ƙasa, can ainihin Kitabul Hudud wajen ridda, sai ce wa man sabba Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama qutila. A cikin risala, duk wanda ya zagi manzan Allah to a kashe shi. Wala tuqbalu tawbatuhu, ba za a karɓi tubar shi ba. Wa man sabbahu min ahli dhimma, duk wanda ya zagi manzan Allah daga cikin arnan amana, bai gairi ma bihi kafara, ya zagi Annabi da abin da ba da shi ya kafarta ba, aw sabballaha, ko ya zagi Allah azza wa jalla, bai gairi ma bihi kafara, ba da abin da ya kafarta da shi ba, to shikenan wa qutila illa an yuslima, sai dai wato za a kashe shi sai dai idan ya musulunta. Kun gane ma'ana illa bi gairi ma bihi kafara? Idan za mu ji shi can gaba a ciki, amma bari dan muku sharhi. Wato idan Kirista ya zo ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ba annabin su ba ne, Annabi Isa shine annabin su, ai da wanne suka kafartan ko? To ba za a kashe shi ba. Amma idan ya zagi manzan Allah, to yanzu bai kafirta saboda zagin Annabi, dan zagin Annabi wani abu ne sabo daga Kiristoci, ba a sabo shi ba, duk da dai aƙida su ce. Idan ya zo ya ce lalle Annabi ya ce Annabi Isa bai da ba Allah ba ne, ba Allah ba ne, Annabi Isa ba Allah ba ne, Annabi ya faɗa, sai ce a'a, shi a gare shi Annabi Isa ɗan Allah ne ko kuma Allah ne ko kuma salisu salasa ne. Kaga ai da wannan ne ya kafarta ko? To ba za a kashe shi ba. To amma da zaran ya ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba a aiko mashi komai ba, ba a aiko mashi komai ba, to yanzu wannan ba da shi ya kafarta ba, to sai a kashe shi. Kun gane magana? Yawwa, dan wannan ba aiki su ba ne, ba a isko su a kai ba. Wato duk wani barna da aka isko su a kai na aƙida, to idan suka bayyana da ita a tsakiyar al'ummar musulmi, to shikenan ba za a kashe su ba, domin a kansa ne aka suka kafarta, kuma aka ce an yi alkawalin zaman lahiya da su, su ci gaba da wannan ibadar tasu ta kahircin. Kun gane magana? To shine ma'ana bai gare ma bihi kafara. To ga wani, to wannan magana mai risala ke ta Abu Zaid Qirawani wanda ya rubuta ma yan yara, ko ba haka ya ce ba? To da gaske ne na yan yara ne, tabbas littafin yan yara ne. Yawa, illa dai mu gare mu yanzu mu na manya ne ko, amma hakika littafin yan yara ne. Kuma sannu za ku san cewa risala littafin yan yara ne su a gare su. Za mu karanta littafin manya na wanda ya rubuta, za mu ji shi nan gaba kaɗan. Ga wani babban malami, ƙala al-imamu Abul Walid al-Qurtubi, shi ya rasu shekara 520, a cikin littafi Al-Bayan wa Tahsilu wa Sharhu wa Tawjihu wa Ta'lilu li Masaila al-Mustakharaja, sunan littafi ne. Yace mas'alatun sabbun rasuli sallallahu alaihi wasallam aw shatamuhu, zagin manzan Allah ko kuma shatamuhu. Yace mas'alatun qala Isa ibn Dinarin, wannan Malikiya ce zallata. Yace qala Isa ibn Dinarin Qala Ibn al-Qasimi, to ina dan Malikiya?
Na'am.
To ga dan Qasim ya hito.
Na'am.
Wa man sabba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aw shatamahu aw a'abahu, ko ya aibata shi, aw tana qauna qasau, ko ya tauye mashi daraja, fa in kana musliman qutila, idan musulmi ne to a kashe shi, walam yustatab, ba za a karɓi tubar shi ba.
Na'am.
Wa mirasuhu li jama'atil muslimina, gadon sa kawai sai a rabe ga jama'an musulmai.
Na'am.
Matansa da 'ya'yansa ba za su yi gado ba, saboda ai ta'aziri ko. Wa zalika li'anna al-muslima alladhi yadda al-islam, domin duk wani musulmin da yake da'awan musulunci, wa yashtumu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma yana zagin manzon Allah, bai manzilati zindiki, to a matsayin zindiki yake,
Sosai.
Alladhi la tu'rafu lahu tauba, wanda ba a iya gane tubar zindiki. Falidhalika la yutatabu, da haka ba a karɓa tuba shi, li'annahu yatubu bi lisanihi, zai iya tuba da harshen sa, wa yarji'u dhalika fi qalbi, kuma ya sake dawowa da zuciyarsa, fala yu'rafu lahu tauba. Wa amma idza kana saraniya, amma idan kirista ne, jama'a kuna ji, fa innahu yuqtalu, za a kashe shi, illa an yuslima, sai dai idan ya musulunta, li'annahu laysa ala zalika uhudun, domin babu alƙawali akan tsakanin kirista da musulmi akan zagin manzon Allah. Ya kamata a fahimci wannan.
Na'am.
Ya kamata 'yan majalisunmu su koma majalisa su ɗauko constitution na Najeriya sake dubawa. Yarjejeniyar da aka yi na zaman ƙasa, akwai zagin manzon Allah a ciki? Akwai kashe shanun Fulani a kudancin Najeriya? Akwai kidnapping? Akwai kashe-kashen da ainihin anna suke muna arewa da ina da ina da ina akwai? To idan babu, to a sake dawowa, a sake sabon rubutu, a yi alkawalin ba za a sake ba, ko kuma a hito a yi abin da ya dace a yi.
Gaskiya ne.
Kawai shine magana.
Na'am.
Muna ina ne?
Amma idza kana nasraniya fa innahu illa an yuslimu.
Yawwa, illa an yuslima. Kun gane ko? Yawwa, li'annahu laysa ala zalika uhudun wala ni'mat ainun, kada Allah ya natsar da ijiya ko idanu ala shatami rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akan zagin manzon Allah. To kun ji malaman sunna?
Na'am.
Eh?
Na'am.
Kun ji malaman sunna?
Sosai.
Ba burun guzar banza ba.
Na'am.
Kada Allah ya natsar da ijiya akan zagin manzon Allah.
Ƙwarai kuwa.
Ba yanda za a ce ka natsu ana zagin manzon Allah, bai yiwa.
Gaskiya.
Kun gane wannan? Sai me kuma? Fa huwa yuqtalu sagiran qami'an, za a kashe shi a kaskance, haƙiran ai, illa an yi sai dai musulunta. Wa ake magana akai? Nasarani, kirista. Fa yakunu islamu taubatu, sai zan musulunci shine tubar shi, da ya ce la ilaha illallah, wancan da ya zaga Muhammadun Rasulullah, to yanzu ya shahe zagin.
Na'am.
Sai ta je ka yi wanka, ka zo ka yi rawala, ka yi sallah.
Na'am.
Don kusa su musulmai ba 'yan ta'adda ba ne, suna yi a addinance ne, abinda addini ya ce su yi shi za su yi. Amma in ba haka ba jama'a, mai kai a ce a kashe mutum a ƙone shi? Ba magana ƙonewa ba, za a je a ce wai a zagaye gida ba, ba a yi. Duk wannan hauragiya ce, laisa laha sultanu min Allah. To na'am, sai mi?
Wani zuwan minhu kuma.
Wani zuwa minhu, domin da kuma hana shi minhu amma kana ya ƙulu, ga abin da yake faɗa. Wa muttasilan minhu, yawa, wa muttasilan minhu, sannan kuma a sadar da shi da ainihin azabarsa. Wa laysa yuqalu lahu asalin aw la taslim, kada a ce mashi musulunta ko kuma ba za ka musulunta ba. An gane kuwa? Balagani an Malikin, Ibn al-Qasim kenan, annahu qala min sababi sabbun, daga cikin zage-zage akwai zagi yajibul qatalu alaihi, wanda wajibi ne a yi kisa a kansa. Wa minhu ma la yajibul qatalu alaihi, daga ciki akwai wanda bai zama wajibi a yi kisa a kansa. Kun ji malaman fiqh ko? Sun koma wancan tarihi na manzon Allah. Eh, sun koma wancan tarihi ne wa'inda suka zo suka ce i'dil ya Rasulullahi, inna hadha al-qism ma udila fiha kaza kaza kaza.
Na'am.
Duka wannan sabbu ne, bai kai kisa ba.
Na'am.
Da aka sai matsala ce kawai a rabu da su. Amma sabban da ya kai kisa, annabi ce aje a kashe ki.
Sosai kuwa.
Jama'a, ko kun fahimci magana ga? Dukkan wanga abu yana buƙatar ilimi ne.
Sosai.
To don haka ake son gwamnati ta ɗauki abin da kanta, sai ta yi aikinta.
Sai da an kama sai a miƙa shi kenan, sai a dawo daga baya sai a zarta cewa to ga hukuncin wannan zagin, sai a aika shi lahira ina aikawa ne, in ba na aikawa ba ne a yi mashi miyagun buloli, sa'an nan a ɗaure shi ko shekara 40 ko 50, ya daina yawo a bisa bayan ƙasa. To mu je sai ina.
Wa ma qala alladhina nasrani aw yahudi. Wa ma
Yake cewa walakin yuqtalu ko walakin yuqtalu illa an yuslima, za a kashe sai dai in ya musulunta. Wa kazalika qala li Maliku, haka Maliku ya ce qala al-Utubi, al-Imam al-Utubi daga cikin manyan malaman mazhab Malikiya ne. Wa balagani an Malikin annahu qala min sababi sab, to shine ko shine sabbin wato yajibul qatlu alaihi wa minhum man la yajibul qatlu. Wa amma qaulul dhimmi, amma magana annan amana min nasara aw Yahudi, kiritoci ko Yahudawa suka ce inna Muhammadan lam yursal alaina, ba aiko muna shi ba, wa inna ma ursila ilaikum, an aiko shi zuwa gare mu. Ai yanzu an aiko shi, an arshe, inna ma ursila ilaikum, an aiko shi ne zuwa gare ku, mu ba a wajen mu ba ne. Ai kaga yanzu ya karyata manzon Allah ne, tunda manzon Allah ai kafatan ne ko linnasi ko. To yanzu kaga wannan karyata da yawa manzon Allah sama akan ta ne dama ya kafurta ko dama ta isko shi, musulunci ya isko shi a wannan kafircin, bai yarda da cewa manzon Allah ba ne. Wa inna ba nabiyuna Isa, abin da a annabi shine Annabi Isa wa Musa, wa huwa ursila ilaina, shi aka aiko muna, wa huwa nabi, shine annabin mu, wa ma ashabaha wa ma ashabu da makamancin wannan, to fa laysa alaihim fi zalika shay'un, wannan ba za a ce masa komai ba, ai da ma ba su yarda ba. To yanzu kaga wannan shine suka kafurta a kansa. To abin suka gayi na cin mutuncin manzan Allah, dan a ce manzan Allah ba a aiko shi ga Kiritoci ba, ba a aiko shi ga Yahudawa ba, to wannan an ci mutuncin manzan Allah kuma an ci zarafinsa, dan an rage mashi mi, an rage mashi daraja, domin shi rasulu ne ilan nasi kafa wa ilal jinni kafa, rasulu ne ilal sakalai ne. To idan mutum ya zo faskara, in musulmi ne sai a kashe shi, idan kuma ainihin Kirista ne shikenan sai a ce da dama kai kafiri ne, wannan kafircin ka ne, kuma an baka a kai, kuma ka yi alkawarin zaman lahiya, kuma a kan shi aka baka dan kai addinin ka da shi na kai alkawarin zaman lahiya. لأن الله تعالى يقول فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحل لهم، وقوله فقاتلوا الذين لا يؤمنون، التوبة الآية. فأما إن سبوه، إن سكا زاجيشي، فيقول سيتي ليس بنبي، با النبي بني، kun gane? Walam yursal, ba aiko shi ba, walam yunzal alaihi, ba a saukan mashi da shay'un komai min alqur'ani, fa inna ma huwa shay'un taqulunahu, ya ce kawai wani abu ne kuke faɗa, ba ma littafi ba ne. To falqatalu ala man qala zalika wajibun la shakka fihi. Duk kiristan da ya faɗi wannan magana, to kisa ya hau kansa, babu ainihin shakka a cikinsa. Wal muslimi idza qala fi nabiyyi sallallahu alaihi wasallam shibihu zalika, in musulmi ya faɗi haka, to falqatalu alaihi aidan, shi ba za a kashe shi. Wannan wa ya faɗi waɗannan maganganu? Babban malami al-Imam Abul Walid al-Qurtubi. To sai Mukhtasar Khalil, wanda ake kira Lawali da Sani, ko ba haka ba? Ba Malikiya muke ba? Ya ce wa in sabba nabiyan aw malakan aw arrada aw la'anahu aw abahu aw qadhafahu aw istakhaffa bi haqqihi aw gayyara sifatahu aw alhaqa bihi naqasan wa in fi badanihi aw khaslatihi aw gadda min martabatihi aw wufuri ilmihi aw zuhudihi aw adafa lahu ma la yajuzu alayhi aw nasaba ilayhi ma la yaliqu bi mansibihi ala tariqi dhammi aw qila lahu bi haqqi rasulillahi fala ana wa qala aradtu al-aqraba qutila wa lam yustatab haddan illa an yuslima al-kafiru. Wannan nasin muktasar ne. Ai kun ji larabcin a ƙargi yake ko? Shine wani dan makaranta yake cewa wai mai muktasar bai iya larabci ba. Ya yi kulliya, ya dan san nahawul wadu, ya ce ai wannan gaskiya mai muktasar wallahi bai iya larabci ba, saboda ya ji larabcin kage kage da shi. To dan Allah yanzu wanda yake koyar da muktasar, a ce wai yana ma darasi da yake na muktasar, amma kuma ya zo ya ce wai babu Ya tsaya yana irin wannan abubuwa, kai ka san cewa yana talla jahilcin sani. Allah ya sauka. Lawali mai lawali sani muktasar, wato Mukhtasar Khalil, wannan sojan nan da yake Misra, mai almajiri mai albarka, ya ce wa in sabba nabiyan, idan mutum ya zage wani annabi, ba a ce Annabi Muhammadu ba, kawai wani annabi, aw malakan, ko kuma ainihin mala'ika, aw arrada, ko kuma ya bijiro mashi da wani abu na ƙazafi, aw la'anahu, ko ya la'ance shi, aw abahu, ko ya cutar da shi, aw ƙazafahu, ko ya mai ƙazafi, aw istakhafa bi haqqi, ko ya ƙasƙantar da haƙƙinsa, aw gayyara sifati, ko ya canza sifarsa. A madadin manzon Allah dogo ne matsakaici, sai ya ce gajere ne, ko ya ce irin dogo ne ya wuce wuri, ko kuma annabi yana ainihin ja, ya zo ya ce mashi fari ne kal, ko kuma ya ce mashi kaza. Aw lahiqa bihi na ƙasan, ko ya riskar da wani tauyewa a gare shi, wa in fi badanihi, ko a jikinsa, aw khaslatihi, ko halayensa, aw gadda, ko ya rage mashi min martabati, darajarsa. Kamar a ce daga cikin rage daraja annabi, kamar a ce ba mazo ba ne ila kafatin nasi. An gane ko? Aw wufuri ilmihi, ko kuma ya rage mashi darajar cika iliminsa, aw zuhudihi, ko ya rage mashi darajar zuhudu ɗinsa, gudun duniya, aw adafa lahu ma la yajuz alai, ko ya raba mashi wani abun da bai kamata da shi ba. To wannan shine yasa Abdul Jabbar ya faɗa cikin rami. Kun gane? Maganganun da ya dinga jinginawa ga manzon Allah wanda ba wanda ya faɗi su sai shi. Kun gane? To wannan shi ya jefa shi cikin rami. Aw nasaba ilaihi ma la yaliqu bi mansibihi, ko ya danganta wani abu a gare shi wanda bai dacewa da matsayinsa, ala tariqi zammi, ta hanyar zargi. Aw qila lahu bi haqqi rasulillahi, ko aka ce da haƙƙin manzon Allah, fal ana yayi la'ana, wa qala, sai ya ce aratul aqrab, aini kunama nake la'ana ba shi ba. To duk dai da haka nan kotila, kawai aka kashe wannan mutumin. Wannan ita ce mazhaban Malikiya. Walam yustatab, ba za a karɓi tubar shi ba. Haddan za a yi mai kisa na haddi, illa an yusulmar kafiru, sai dai idan musulmi ne, to idan kafiri ne to ya musulunta, shikenan, intaha. Maganar muktasar ta tsare nan muka tsaya, abin na ɗauko cikin muktasar kenan. Inta hadha huwa kalamul imami Khalil sahibul muktasar, wannan shine zancen sa, alladhi la khilafa fihi, wanda la khilafa wala shubhata fihi, babu saɓani, babu shubha, wa huwa al mu'awwalu alaihi, kuma shine ake dogara da shi. Wa sayati kalamuhu huwa wa ghayruhu al kalamul mal'an bi shubuhat. Akwai wasu maganganu inda suke suna cike da shubuhohi, min haithu himayatu a janabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ta ɓangaren kare manzon Allah. Duk wata magana za ta da za ka isko za a yi, ana ji ana dawowa, ana zuwa ana dawowa, kamar irin fatawoyin Abu Hanifa akan wannan issue din. To duk wa'annan maganganun da ba su kamata a danganta su a wajen kare manzon Allah ba. Shi dai kare manzon Allah, Allah ya kare shi da kansa, mun karanta ayoyi ko? Shi manzon Allah kansa ya kare kansa da kansa, kuma ya zartar da hukunci. Sahabbai sun zartar da hukunci da izininsa da kuma ba izininsa, kuma duk ya tabbatar. Ba mu taɓa jin inda wani ya kashe wani ba wanda ya zagi manzon Allah, mu jiya ba. In kuma an yi aji, annabi ya zo ya yi hukunci ya ce me yasa ka kasai? Ba mu taɓa ji ba. Hasala ma manzon Allah ya so a yi kisa, sahabbai ba su fahimta ba ko? Kuma gaba daga ba ce yanzu ku a cikin ku ba mai fahimta? Mutumin an ce imai ba a naki, an sake cewa eh naki, an sake cewa eh naki, kun kasa fahimta ku kashe shi. Kaga kenan ya nuna cewa mu wannan hukunci mu akan shi muke. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal wannan shi ya kamata kalmar musulmi gaba ɗaya ta haɗu a kanta, sai mu kare manzon Allah, shikenan sai mu zauna lahiya. Duk wanda ya taba shi, gwamnati ta kama shi ta yanke hukunci irin wanda muka ga cewa shine Qur'ani, shine hadisi, shine abin da ijma'in sahabbai yake akai. Wa qad jaa fi kitabin an-nawadir wa ziyarati ala ma fi al-mudawwanati min ghairiha min al-ummahati lil Imam Abi Muhammad Abdullah bin Abi Zaidi Abdurrahman al-Nafazi al-Qirawani al-Maliki, wanda ya rasu shekara ta 386. To wannan shine littafin manya, wannan shine littafin mai risala na manyan malamai. To shi wannan littafin mujalladi 10 ne, mujalladi 10 ne. Da Allah ya sa na sa za mu karanta shi a yau, da sai in aika a kawo mana shi ku gan shi. An-nawadiru Wasu ɗaiɗaikun fatawoyi, wa ziyadatu, da wasu ƙare-ƙare, alama fil mudawwana, akan abin da ke cikin Mudawwanatul Kubra. Da haka idan ka karanta Mudawwana ita kadai, idan ka zo a cikin Annawadiru, za ka zama bako a wajen harkar ilimi. Min gairi hamil ummahati, sai ya tattaro duk ummahatul kutubi na Malikiya duka, ya tattara gaba ɗaya ya zuba a nan, na babban malami Abu Muhammad Abdullahi bin Abi Zaid Abdurrahman Nafazi Alqirawani Almaliki. Sai ya sa babe, ku ji irin babin manyan mutane na da. Nan fa babi ne, sai ce fi man sabba Allah ta'ala, fi man sabba Allah ta'ala, wannan wawan babu shi cikin wanda ya zagi Allah, ɗaya kenan. Aw ahadan min mala'ikati, ko kuma ya zagi ɗaya daga cikin mala'ikun Allah, nawa kenan? Biyu. Duk babin zai karanta da mu. Aw anbiya'ihi, ko kuma ainihin annabawansa, wa rusulihi, da manzanninsa, nawa kenan? Uku. Min muslimin aw dhimmiyin, na musulmi ko kuma annan amana, nawa annan? Huɗu ko? Wa zikiru mirasihi, da kuma ambaton gadonsa, huɗu kenan, biyar kenan ko? Wa man shatama ahadan min sahaba, da wanda ya zagi wani daga cikin sahabban manzan Allah, nawa kenan shi? Wa fi man takallama bi kalamin yushbihu al-kufra wa lam yaqsid ilayhi, da kuma mutumin da yayi wani magana tana kama da kafirci amma shi ba nuhin kafircin yake ba. To wannan shine babe na manya, ba irin babin da yawa risala ba.
Na'am.
Yanzu wannan shine babe da ya rubuta manyan malamai: Annawadiru wa ziyadatu alama fil mudawwana min gairiha min al ummahati. To wannan shine babin. Sai ya ce wa min kitabi Ibn Habibin, yana cikin manyan manyan littafan Malikiya. Qala Ibn al-Qasim an Malikin wa zakarahu Ibn Suhunun an abihi an Ibn al-Qasim wa zakarahu anhu Ibn al-Mawaz fi man shatama Allah tabaraka wa ta'ala min al-yahudi wan nasara bi ghairi al-wajhi alladhi kafaru bihi qutila wa lam yustatab. Magana ta ƙare.
Allahu.
Yake cewa a cikin littafin Ibn Habib, kuma Ibn al-Qasim ya rawaito shi daga Maliki, kuma Ibn Suhunun ya ambace shi daga babansa daga ɗan Qasim, sannan ya ambace shi daga ɗan Mawas game da wanda ya zagi Allah, ba Yahude ko Kirista, ya zagi Allah ba ta hanyar fuskar da ya kafurta ba, to kawai a kashe shi, ba za a karɓi tuba shi ba. Wannan shine babban babban malami ya faɗa. Kaga bai faɗi wannan magana a cikin risala ba.
Na'am.
Ko kun gane magana? Saboda can ta 'yan yara ne. Shi a gare shi ko 'yan yara 'yan ƙanana kawai ya kamata su san cewa duk wanda ya taɓa manzo Allah kashe shi akai.
Sosai kuwa.
To da ya zo a wajen manyan sai ya ƙara faɗaɗawa.
Na'am.
Sai ce ya ce ƙalal Ibnu Qasim illa an yuslima. Dan Qasim ya ce sai dai idan ya musulunta. Ɗaya kenan ko? Qala Asbagu fi kitabi Ibn Habibin. Kun san Asbagu da ce manyan manyan malamai ko? Li'anna alwajha alladhi wato bihi kafaru, domin fuskar da suka kafurta da shi, maftarau alaihi min sahibati, shine abin suka ƙirga suka ce Allah na da mata, walwala da da, wa shariki da shariki, wa shibhihi. Fa huwa dinuhum, wannan shine addinin su, allazi uqiru alaihi, wanda aka ba su akai, wa alaihi adul jizyata, kuma akan suka ba da jizya. Wa amma gairuhu, amma wanda ba shi ba, min lifirya wa shatam, na ƙarya da zagi, to falam yu'ahadu alaihi.
Na'am.
Ba ai alƙawari da su akan shi ba. Wai ka ba Allah ya ce wai yaran can wai ko ƙarshen aljanna ba za su ji ba, sun kashe an amana. Sai ya jawo ya yabo wani hadisi: man qatala mu'ahadan lam yarih ra'ihatal janna wa inna riha la yujadu min masirati kaza wa kaza.
Subhanallah.
La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Shi wannan abu rashin karatu ne ko keta ce ko son zuciya ne ko neman girma ne ko neman dai sai an yi kowa ga ƙasa ne ko khaliftu urafci.
Gaskiya ne. Duk yana ɗaukawa.
To saboda Allah malam, ku kalli wannan magana fa. Yace lam yu'ahadu alaihi, ba a yi masa alƙawarin su zo su zagi Allah ko Annabi Muhammadu ba.
Sosai. Sallallahu alaihi wasallam.
Amma an masa alƙawari cewa ku yanzu kun yarda cewa Allah na da ɗa'e, to mu ba mu yarda ba.
Shikenan.
Kun yarda Allah na da mata, eh, ba mu yarda ba mu. Kun yarda Allah na da abokin shirka, eh, abokin shariki, eh, ku shine addinin ku, eh, to ku zo ku musulunta ko kuma ku kawo jizya. Ce to su ba za su musulunta ba, za su kawo jizya su ci gaba da wannan addini. To an ba ku, ku je ku yi ta yi, amma ku kawo jizya, a ba ku tsaro, Ba ku tsaro, a ba ku kiwon lahiya, a ba ku komi, a kiyaye ku, a ba ku zaman lahiya. To ba a yi alƙawalin kuma ku zo ku zagi Allah ba ko ku zagi manzon Allah ba, ba ya a ciki. Fa huwa naqadul lil ahadi. Wannan zagin Allah ko zagin manzon Allah warware alƙawali ne. Wa amma wato man tazandaka kenan, wanda ya zama zindiki minhum fala yuqtalu, ba za a kashe shi ba, dan ya rida daga kiristanci ya koma wani abu daban. Li'annahu kharaja min kufrin ila kufrin, domin ya fita daga kafirci zuwa wani kafirci. Jama'a, in kun lura da karatu na da yawa ko? To akwai wani guri da nake son in karanta muna, saboda ganin cewa guri ya ɗaya nisa. Bari mu gani ƙarfe nawa ne zai rage, dan zan so mu gama karatun nan yau gaba ɗaya. A ɗaya man haƙuri da Allah. Idan ban ga gurin ba, zan gaya muku shi, ku je ku karanta.
Na'am.
Amin ya rabbal alamin. Saboda na fahimci karatun nan sai mun yi sati da muna yin shi, to gaskiya ba zai yiwu ba.
Alhamdulillah.
A'a, a yi haƙuri. Subhanallah. Bari mu karanta shi kawai sardan.
Na'am.
Sai ya zama yanzu gano mu inda muka tsaya, ina muka tsaya ne?
Ina shafi na 36.
Yawwa. Ina muka tsaya ne, jama'a?
Shafi na 36.
Sai mu kan sardan kawai.
Na'am.
Ina ne muka tsaya? Bari mu gano inda muka tsaya.
من تزندق منهم فلا يقتل لأنه خرج من كفر إلى كفر. وقال مالك. قال ابن ماجشون.
Tayyib.
قال
Na'am. To bari mu dan koma can. Ibn qala ibn majisuna yuqtal li annahu dinul la yaqra alaihi ko la tu'khadhu ala mithlihi jizya. Qala ibn habib wa lam a'lam man qala hu ghayruhu wa la akhadha bi. Yace ban taba sanin wanda ya faɗi magana wanda ba wannan ba. Qala ibn al-Qasim fi kitab ibn al-Mawaz wa ibn Suhunun wa man sabba Allah subhanahu bil muslimina qutila. Duk wanda ya zagi Allah daga cikin musulmai a kashe, walam yustatab illa an yakuna tara ala Allah wato subhanahu azza wa jalla birtidadin ila dinin ɗana bihi fa azharahu fa yustatabu. Sai dai idan ya kirkire wata ƙarya ga Allah ya bayyana ita a matsayin shi da ma wannan shine addinin sa da yake addini akan, to sai a nemi tuba shi. Wa in lam yazhar qutila wa lam yustatab. In kuma bai riga ya bayyana ba, to sai a gane cewa to yanzu ƙarya yake yi kawai, zagin Allah ya sai a kashe shi. قال ابن القاسم عن مالك في كتاب ابن سحنون وقاله ابن حبيب وچ عن مطرف عن مالك ومثله في العتبية عن عيسى بن ابن القاسم عن مالك أن من شتم النبي صلى الله عليه وسلم من المسلم، duk wanda ya zagi manzon Allah daga cikin musulmai, qutila, a kashe shi, wala yuta ba za a.